حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن.
Na'am.
ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. إن الله يحب التوابين. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. في الدنيا والآخرة. Shine ko?
نعم.
Wa yasalunaka maza?
يسألونك عن اليتامى.
Wa yas'alunaka anil yatama qul islahun lahum khairun. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun Hakim. Inna Allaha azizun Hakim. Shine za mu tashi ko?
نعم.
Fi dunya, fi dunya wal akhirati, ay fi amri dunya, cikin al'amuran duniya Wal akhirati, da na lahira. Fatakhuzuna al aslaha lakum fihima, sai ku riki abu mafi maslaha a gare ku, fihima, a cikin duniya da lahira. Wa yas'alunaka anil yatama, ya Rasulullahi, har yanzu dai suna tambaya, kuma tambayoyi ne gashi har yau muna jin daɗinta, saboda me? Abin da zai amfani al'umman duniya ne. In ka sauko kasa, asbabun nuzul, qawluhu ta'ala: wa yas'alunaka anil yatama. Ya Rasulullahi, suna tambayanka a bisa marayu. Akhraja Abu Dawud wan Nisa'i wal Hakim wa ghayrihim an Ibn Abbas qala: lama nazalat wala taqrabu mal al yatima illa billati hiya ahsan wa innal ladzina yaquluna amwal al yatama al aya, intalaqa ma man kana indahu yatim fa azala ta'amahu min ta'amihi wa sharabahu min sharabihi. A yayin da wannan ayoyi suka sauka na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala taqrabu salata wala taqrabu malal yatim, kada ku kusanci dukiyan marayu illa billati hiya ahsan. Wannan ayan da ya sauko, to sai ya rikitar da mu'minai. Da kuma ayan da take cewa innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman, sani cewa wanda suke cin dukiyan marayu, yakuluna amwalal yatama ko zulman, innama yakuluna fi butunihim naran. To wannan ayoyi guda biyu sai ya rikitar da muminai sahabban manzon Allah. To ya za su yi? Duk wanda yake da akwai maraya a hannunsa, to sai gaba ɗaya sai suka rikice. An fahimci zancen? Kowa sai ya je gida ya raba dukiyansa da dukiyar marayu. An fahimci zancen? Sai a raba abun shan maraya da abun shan mutanen gida. Shikenan, saboda me? Kar a kuskura mutum ya je ya ci a dukiyar maraya ya za masa bala'i. To dalilin wannan ayan ne da aka yi haka, sai ya kasance su marayu a cikin dukiyarsu ake dafa musu abinci su ci, abun shansu a ciki, kuma dukiyarsu ya kasance yana lalacewa. To wannan abun sai ya yake damun kuma marayun. An fahimta ko? Fashtadda zalika alaihim, wannan abun sai yayi wa marayu sanani. Fa zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka je suka gaya wa manzon Allah cewa ga halin da suke ciki. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wa yas'alunaka anil yatama. Ya Rasulullahi, suna tambayanka bisa marayu, wa ma yulqawnahu min al-kharaj, da abin da suke gamuwa da shi na kunci, fi sha'anihim, a cikin al'amuransu. Fa in waqaluhum, idan suka hada dukiyansu da dukiyan marayu, ya asamu, kuma su yi laifi. Inda Allah ya ce innal ladzina yakuluna amwalal yatama, kuma Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan. To ya za su yi su kuɓuta? Saboda haka in suka hada dukiyarsu da dukiyar marayu za su yi zunubi. Wa in azalu malahum, in kuma suka raba dukiyar marayun, min amwalihim, daga cikin dukiyoyinsu, suka raba dukiyar marayun suka ajiye a gefe, suka cire nasu suka ajiye a gefe, wa sana'u lahum ta'aman wahadahum, a dinga dafa musu abinci a cikin dukiyarsu suna ci, wahadahum, su kadai, faharaj, wannan ma shi ma kunci ne. Dukiyarsu yana lalacewa, kuma kaga dukiyarsu ba zai ɗadu ba a haka har sai lalace. To saboda ka ya Rasulullahi, ya za su yi?
Sai Allah ya ce kul islahun lahu fi amwalihim, gaya musu su ɗauki abin da yake shine maslaha, ma'ana gyara dukiyan marayun yadda dukiyan zai bunkasa da kuma zai karu, kuma ba a cutar da shi ba, ba a cutar da su ba. Fi amwalihim bi tanmiyatiha, saboda yadda za a yi a bunkasa dukiyar, yadda za a yi a bunkasa dukiyar tasu. Saboda haka wa mudakhalatikum, da kuma ku sanya ku hada dukiyar taku da ta marayun, khairun shine mafi alkhairi min tarki zalika, da barin hakan dukiyar nasu don a bari ya lalace, gwara ku hada dukiyarsu da naku saboda dukiyan ya bunkasa. An fahimci zancen? Wa in tukhalituhum, idan kuka hada dukiyanku da dukiyan marayun, ay tukhalitu nafaqatikum bi nafaqatihim, da abincinku da abincinsu, da dukiyanku da dukiyansu, idan kuka hada, ai fa ikhwanukum, ai fahum ikhwanukum fid dini, ai su dama ƴan uwanku ne a cikin addini. Saboda haka in kuka hada dukiyanku da dukiyansu, kuna ba su abinci, kuna ci tare, kuna sha tare, kuma dukiyansu yana bunkasa, ai to yin hakan ai shine mafi daidai. Saboda wani abin yana kara ba kwaji ne. An fahimci zancen? To saboda haka yin hakan shine mafi alkhairi. Saboda me? Ai fahum ikhwanukum fid dini, saboda su ai ƴan uwanku ne a cikin addini. Wa min sha'anil akhi, yana daga cikin sha'anin ƴan uwantaka, an yi khalita akahu, mutum ya cuɗannu da ɗan uwansa. Ai falakum zalika, za ku iya ku aikata hakan saboda me? Maslaha na marayun kan dukiyansu ya lalace. Wallahu ya'lamul mufsida li amwalihim bi mukhalatatihi. Wallahu ya'lamul mufsida, ai Allah ya san mabarnata li amwalihim, ga dukiyoyin marayu. Allah ya san wanda idan ya hada dukiyansa da ta marayu zai lalace, to Allah subhanahu wata'ala ya san su. Wani ma da gangan yake hada dukiyarsa da ta marayun don ya cinye dukiyan marayu. An fahimci zancen? To saboda haka Allah ya riga ya sani. Wani shi Allah Allah yake yi dukiyan marayun ya shiga hannunsa ya cinye. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka minal muslihi biha, Allah ya san mabarnata wanda in suka hada dukiyarsu da dukiyar marayun, kuma Allah ya san masu gyara wanda suna da imani, za su kiyaye dukiyar marayun, ba za su taba ba, ba za su cinye ba, bal sai dai ma yadda za a yi dukiyarsu ya karu, kuma su ci su sha, a biya musu makarantarsu, a kula da lafiyarsu. Allah ya san kowanne. Allah ya san mugu mai cin kuɗin marayu, Allah ya san mutumin kirki wanda ba zai ci kuɗin marayu ɗin ba. Saboda haka ku haɗa dukiyanku da dukiyan marayu don dukiyan ta bunkasa shine mafi alkhairi. Fayujazi kullan minhuma, Allah zai sakawa kowane ɗaya daga cikin wayannan mutane guda biyu. Ma'ana Allah zai sakawa mugu idan ya hada dukiyarsa da dukiyar marayun, zai dinga ɓata dukiyar marayun, shi ma Allah zai saka masa. Ga abin da kuma Allah ya faɗa, innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nara fasayaslawna sa'iran. Haka ne ko? To kaga wannan yana jiransa. Shi kuma mai gyara, shi kuma Allah zai saka masa da alkhairi, shine fayujazi kullan minhuma. Walau sha Allah, inda Allah ya so, La'anatakum la dayyaqa alaikum bi tahrimil mukhalaqati. Da Allah ya so da ya kuntata muku, walau sha Allahu la'anatakum, da ya kuntata muku, da ya masa muku bi tahrimi, da haramta ku hada dukiyanku da dukiyan marayu. Kuma ba yadda za ka yi, kuma kai za ka riƙe dukiya. Kaga yanzu sanani ya shigo, kai ne waliyin marayu, kuma Allah ya ce ba za ka hada dukiyanka da nasu ba, dole kuma kai za ka kula da dukiyan. Shi yasa yanzu cikin wannan bayanin akwai masifa manya da yawa, don wallahi azimu mafi yawan yanzu wanda ake ɗanka musu dukiyan marayu, wallahi azimu cinyewa suke yi, cinyewa suke yi. Saboda haka abu masalaha a yanzu irin zamanin yau, in dai yaran ba su girma ba, dukiyansu a saya musu filaye ko gidaje ana karɓan haya, shi mafi alkhairi. Amma in dai aka ce za mutum zai ɗauki dukiyansa ya hada da, wallahi wata rana zai ce ma babanku bai bar mana ko sisi ba, saboda yadda rashin amana ɗin yadda ya kawar. Gashi abubuwa iri-iri ya faru, alkalai ba ruwansu. In dai za a kai musu wannan ɗin, za a haɗa baki a cinye dukiyar marayu. Shi yasa manzala ya ce alkalai guda uku ne, guda biyu duka 'yan wuta ne, guda ɗaya ne ɗan aljanna. Shi yasa kuma Allah ya ce, manzala ya ce sab'atu yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluhu. Da farko sai manzala ya ce al-imamul adil, shugaba adali, alkali adali. To wannan adalcin yanzu ya kau. Saboda haka duk yadda za a yi mutane amanan marayu, wallahi mutum ya kuje shi. Na Allah ce inna ma yaquluna fi butunihim nar, suna cin wuta ne a cikin su. An bayan zancen walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so da ya kuntata muku, la dayyaqa alaikum, da ya kuntata muku bi tahrimil mukhalati, da haramta cudanya dukiyanku da dukiyan marayu. Inna Allah, ku sani cewa shi Allah subhanahu wata'ala azizun, mabuwayi ne, ghalibun, mai rinjayi, ala amrihi, a bisa al'amarinsa, hakimun, kuma mai hikima ne, fi sun'ihi, a cikin al'amuransa. Na'am.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه، ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allahu akbar. Wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Wala ummatun mu'minatun khairun min mushrikatin wala wa'jabatkum. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin wala wa'jabakum. Ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi iznihi wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatazakkarun. Hukunci ya sauka. Wala tankihu, ay kada ku aura, tatazawwaju ayyuhal muslimun, ya ku musulmai kada ku aura. Shi yasa Allah ya ce wala tankihu, bai ce tunkihu ba. Ku Musulmai, kada ku aura mushrikai, ai alkafirati. Musulmai a mushrikai mata kafirai, ku musulmai kar ku aure su. Hatta yu'minna, hatta sai sun yi imani, sun musulunta, sun ba da gaskiya da Allah. Wala ummatun wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin. Mace baiwa mumina ka aure ta ita ce mafi alkhairi daga ka auri mace mushrika hurratun ya wanda ba baiwa ba. Ma'ana ka auri, ka je ka auri baiwa kam ai ita ce tana da nakasa aiko. To gwara ka je ka auri baiwa mu'mina ya fi alkhairi akan ka je ka auri mushrika ya wacce ba baiwa ba. Li'anna sababu nuzuliha, dalilin saukan wannan ayan, al'aibu ala man tazawwaja al'ama, ana aibanta wanda ya je ya auri baiwa mumina. Wa targibuhu, a da ka je ka auri baiwa, ba gwara ka je ba fin nikahil hurrati mushrika, ba gwara ka je ka auri mushrika ya wanda take da asali wanda ba baiwa ba, ai yafi akan ka je ka auri mace baiwa musulma. To a dalilin wannan ne Allah ya ce to wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kada ku auri mushrikai. Ka gane ko? Hatta sai ta yi imani. Wannan baiwa mumina din ta fi mushrika ya alkhairi. Walau ajabatkum, koda li jamaliha wa maliha, kenta da dukiyanta ya ƙawata ku, kuke ganin mamakin dukiyanta da abin ya shiga zuciyarku saboda tana da dukiya ko tana da kyau, ko da kuna da wannan ta'ajibin, ko da kuna an rudar da kwakwalwarku daga kyanta ko da dukiyanta, to ku sani cewa mace baiwa mumina ya fi mushrika. Walau a'jabatkum li jamaliha wa maliha, wa haza makhsusun min ghairil kitabiyya. Wannan ba amma kuma an kebe, an yi tahassusin wannan din. Wala tanki hudun ai am ne, ka gane ko? Wala tanki hudun am ne, amma an hassase banda alul kitab. Kun fahimci zancen? Banda alul kitab. To ayan nan na wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba, mataye masu kama kai, minal ladzina utul kitaba, wadanda da cikin wadanda muka bai wa littafi, ma'ana banda matan ahlul kitab, su za ka iya ka aure su. Ku dubi wani iko ta Allah. Su ma ahlul kitab din ai mushrikai ne ai ko? A wanda ya ce Allah uku kam ai shi ma mushriki ne ai. Allah ya ce wala taqulu salasa innamallahu ilahun wahid, ko ba haka ba? Amma Allah ya ce a aure su, kar a auri mushrika. Amma zancen ko? Dalili su wayannan din sun fi kusa da musulunci. In aka kwadaitar da su har aka ba su wannan ɗaukakan, to za su iya su dawo cikin musulunci. Kuma yawancin addinin mace addinin mijinta ne. Ita mace bata da addini. Ka fahimci zancen ko? Shi yasa mace yarka in yar izala ya aure ta, yanzu ne za ta koma yar izala. Ka fahimci zancen ko? Da saboda haka in ka kuskura ka aura wa yarka ɗan izala, kai ma ka san wata rana zai matarka za ta zo da nikafi da wane ne wane ne, ta zo tana kafirta ka, saboda su ba su da wani cikakken addini. Yanzu nan za a rinjaye su.
Ka bayan zancen ko? Kuma gaskiyar magana shine, in aka ce a banda ahlul kitab, to kiristocinmu wanda muke tare da su duk sun shiga ciki. Don yanzu addini wa suke bi? Ai addinin kiristancin suke bi. Ka bayan zancen ko? In aka ce mushrika, wanda ake magana su ne wanda ba sa bautawa wani Allah, ba san ma waye Annabi Isa ba, san komai ba. Ai suna nan, me ake cewa, maguzawa kenan ko? Yawa, maguzawa. Ka bayan zancen ko? So amma na Allah ya yadda a auri matayen ahlul kitab, Allah ya yadda a ci yankan ahlul kitab. Saboda me? Muna kusa da su, suna da littafi, su kangarewa suka yi. An bayan zancen ko? To sai kuma Allah ya sake cewa wala tunkihu, kada ku aurarwa, ay tazawwajul mushrikina, kada ku aurarwa mushrikai, ay alkufaru, kafirai, almu'minat, mataye muminai. An bayan zancen ko? Wannan shi mutlakan shi an haramta shi. Wannan ba a yi tahassusinsa ba, ko alul kitab ne ko arne haka ne, a gane ko? Ba a yadda ya auri mace musulma ba. Dalili, su mata ɗin yanzu za a yi, ba na gaya muku ba su da addini. Yanzu in mijinta alul kitab ne, wala tallahi gobe za a ganta a coci. Yanzu nan za a rinjaye da ita. Ai a nan kasan da yawa an yi. Akwai wata 'yar Maiduguri ta auri ɗan baba, ɗan baba sun tai, ta kafurta har ta je tana tafiya coci. Amma dai an ce bayan mutuwan mijin, an ce dai ta dawo, amma ban da yakini. In ba ta dawo ba kuma, Allah ya dawo da ita, saboda ai duniya ma ya tashi mata aiko, ko ba haka ba? To saboda haka ba a so mace mumina, haramun ne mutlakan, ita ba a yi mata izini ba ta auri mushriki. Ka bayan zancen ko? Wala tunkihu, ay a tazawwaju, kada ku aurawa mushrikai, alkufaru, kafurai, almu'minatu, mata muminai, hatta yuminu, hatta sai sun zo sun yi musulunta. In sun musulunta, to yanzu za a yi aura musu. Wala abdul mu'minun, bawa mumini a aurar masa da mace ya khairun min mushrikin, ya fi katon kafiri. Ka fahimci zan ko? Walau a ajabakum, ko da ya kawatar da ku, limalihi, saboda dukiyansa, wa jamalihi, saboda kyansa, to kada ku aura masa. Bawa mumini ya fi alkhairi. Ula'ika, sani cewa wayancanninka, ahlul shirki, ma'abotan shirka, yad'una ila nari, kullum su suna kira ne zuwa ga wuta. Amma yanzu ko bi du'aihim ila al-amali al-mu'jib laha, kiransu zuwa ga ayyukan da zai wajabtar da mutum ya shiga wuta. A ji a saba wa Allah, a ji a shagiya, a yi zina, a yi waye, kullum shine kiran da suke yi. Suna kira ne zuwa ga abin da zai je ya sa ka wuta, ma'ana ka aikata abin da zai sa ka wuta. Fala taliku, bai cancanta ba, munaka hatihim, aurar da mataye muminai ga kafirai. Wallahu yad'u ala lisani rusulihi, shi Allah subhanahu wata'ala yana kira a bisa harshen manzanninsa, ila aljannati, zuwa ga aljanna, wal magfirati, da kuma gafara. Ai al'amalul mu'jibu lahuma, su annabawa manzanni suna kira ga ayyukan da idan ka yi su zai wajabta maka shiga aljanna, zai wajabta maka samun gafarar Ubangijinka, bi iznihi, da yaddansa, bi iradatihi, da kuturansa. Fatajibu, ya wajaba, ijabatahu, a amsa wa Ubangiji, bi tazwiji awliyaihi, a bisa aurarwa masoyansa. Su kafirai makiyan Allah ne. To saboda haka ku amsa kiran da Allah ya yi, ku aurawa awliyaihi, masoyansa, mataye muminai. Wa yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi, Allah yana bayyana muku ayoyinsa, Allah yana bayyana ayoyinsa linnasi, ga mutane, la'allahum yatazakkaruna ay yataqizuna, ko za su wa'azantu su ji tsoron Allah. Wa yas'alunaka.
ويسألونك عن المحيض.
Na'am.
قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله.
Na'am.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allahu akbar. Wa yas'alunaka anil mahid qul huwa aza fa'tazilu an-nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahharna fa iza tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Wa yas'alunaka anil mahid, ya rasulullahi, kai akwai tambayoyi masu daɗi daɗi wallahi, za a yi maka filla filla. Shi yasa Allah yake cewa ayan da muka fita, wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, Allah yana bayyana wa mutane ayoyinsa la'allahum yatazakkaruna, ko za su wa'azantu. Saboda haka yanzu kuma an sake dawowa abin da kowane mutum yana buƙatar sanin wannan amsa, musamman sabobin angogi. Yau kawai san jago, saboda haka ka yi sabon aure ya kamata ka san hukunci. Ka fahimci zancen ko? Yawwa. Saboda haka wa yas'alunaka anil mahidi, ya rasulullahi, suna tambayanka a bisa haila. Amma malamai suka ce almahid ɗin nan yana ɗaukan ma'anoni har guda uku, ko kuma hailan, au makanihi, ko kuma inda hailan yake fita, ko kuma zamanin da hailan yake zuwa, kwanaki nawa zai yi. Ya rasulullahi, suna tambayanka ai almahid au makanihi, ma za yaf'alu nisa'u fihi, yaya mata za su yi a cikinsa. Allah ya ce kul huwa aza, ai qazar, wannan cuta a kazanta ne. Wannan kazanta ne. Aw mahalluhu, ko kuma inda hailan jinin yake fita kazanta ne. Fa'tazilun nisaa utruqu wata uhunna, ku bar take matayenku fil mahidi, a yayin da suna haila. Kaga yanzu ai hukunci, an samu hukunci da yako. Allah ya ce qul huwa azan, cewa wannan haila da mata suke yi cuta ne. Saboda haka ku nisanci matayenku, ku rabu da su a yayin da suke yin haila, to kar ku kusance su, ma'ana ku taka su, ku yi jima'i da su. Fil mahidi, a cikin haila, ai fi waqtihi, au a lokacin da suke haila, au makanihi, ko kuma bugiran da suke yin haila. Wala taqrabuhunna bil jima'i, kada ku kusance su da jima'i, hatta yatahurna, hatta sai sun jinin ya ɗauke. An fahimci zancen? Bi sukuni ta'i, an ga wajen da sukuni ta'i wa tashdidi ha, da kuma tashdidinsa, tashdidin ha'un dun. Wa fihi idghamu tam, a ciki an yi idgami na ta fil asli, a cikin asalinsa, fi ta'i, ma'ana a ainihin karatun hatta ya tatahharna, sai aka yi idga'i ta'i, ta biyu ne a wajen, sai aka sa ta guda ɗaya din a cikin ta'un. Ka gane ko? Sai ya zamanto ya taharna.
A wannan kira'an kuma hatta ya tsuhurna. A ɗaya kira'an hatta sai jininsu ya yanke. A ɗaya kira'an hatta sai sun yi wanka. To malamai sai suka hada guda biyu duka gaba ɗaya. Jinin ya yanke, ta yi wanka, sannan za ka kusance ta. An fahimci zancen? Sababin na nuzul na wannan aya, wa yas'alunaka anil mahid, al-aya rawa Muslim wa Tirmizi an Anas anna yahudu kanu idza khadat mar'atu minhum lam yu'akaluha wa lam yujami'uha fil buyuti. Su kuma kaji Yahudawa, in mace tana haila ba za a ci abinci da ita ba, ba za a yi hira da ita ba, ba za a zauna ɗaki ɗaya da ita ba. Ko baka fahimta ba? Haka za su guje ta gaba ɗaya. Ka fahimci zancen? Sun zama abun gujewa. Fasa'ala ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai sahabban manzan Allah suka tambayi manzan Allah, to gafa Yahudawa yadda suke, yaya kuma mu kuma? Fa anzalallahu wa yas'alunaka anil mahid. Isna'u kulla shay'in illa nikah. Manzo Allah ya ce ko aikata duk abin da ba magana wai rashin cin abinci tare da su ba. Ka ji addini wayayye mai jin daɗi, addini Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ku ci, ku sha, ku kwanta, ku yi wasa duk yadda kuke so ku yi, banda saduwa. Banda saduwa, saduwa ce kawai ba za a yi ba, amma na duk wata mu'amala na jin daɗi, na wasa, za ku yi da ita hatta ka yi inzali. Eh, haka iyalan manzan Allah suke, sai su damfari a gabansu, sai su yi ta wasa. An bayan zancen ko? So yau misali a ce matan tana da pan ko tana da gajeriyar wanda, to duk wasan da ya kamata za a yi har namiji ya biya bukatansa, to wannan ya inganta, ba guje musu ake yi ba. An fahimci zancen? Su kuma wa'amman nasara bi khilafi zalika, su kuma nasara sabanin haka. Ka fahimci zancen ko? Fa innahum kanu la yufarriquna bainal kauniha haidan aula. Su kuma nasara ba ruwansu, matan tana haila ko ba tana yi, duk wannan su wannan ruwanta kawai take ta suke yi. Kaji mutanen banza. Su ko ba sa bari ko ma ba haila ba, inda za a kawo mata kwata gaba ɗaya ta yanka ta zo saboda jini, ba ruwansu. To shine sai Allah ya yi hukunci, ba a ɗauki na Yahudu ba, ba a ɗauki na Nasara ba. Ka fahimci zancen ko? Za ka yi mu'amala da iyalinka, za ku yi wasa da ita har ka yi inzali. Sannan kuma haramun ne ka yi kwanta da iyalinka a lokacin da suke suna cikin haila. Ai yaktasilna, har sai sun yi wanka, ba da inqita'ihi, bayan yankewar jinin. Fa iza harna halacin mi, in suka yi sarki, jini ya yanke, suka yi wanka, to fatuhunna, sai a dawo noma, bil jima'i, da jima'i, min haisu amarakumullahu, ta hanyar da Allah ya umurce ku. Kun fahimci zancen? Ba da an yi muku kaidi ba, an ce saboda jini kar ku kusance ku, kar ku yi jima'i. To yanzu tana wanka, jini ya yanke, to wannan hanin an ɗauke. Ka gane ko? Fai za harna, idan suka yi wanka, fatuhunna, ku zakke musu, bin jima'i, da jima'i, amma na fa da ka'ida, min haisu amarakumullahu, ta hanyar da Allah ya umurce ku. Wace hanya kenan? Ta gabansu, ta farjinsu, banda ta baya. Bi tajannubihi fil haidi, a gane ko? Da guje musu cikin haila, kuma za ku zo musu wa huwal qubul, ta gaba. Wala ta'duhu, kada ku wuce gona da iri, ku zo musu ila gairihi, ba ta gabansu ba, ba ta farjinsu ba. Wanda yake zakewa matansa ta baya, to daidai yake da mai luwaɗi da namiji. An bayan zancen ko?
Inna Allaha, ku sani cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala, yuhibbu at-tawwabina, yusibu, yana saka musu, yana saka wa masu tuba, wa yukramu, kuma yana karrama masu tuba, mina zunubi, daga zunubi, wa yuhibbul mutatahhirina, kuma yana son masu sarki, min al-aqzari, daga kazanta. Nisa'ukum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم.
Na'am.
وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه.
Na'am.
وبشر المؤمنين.
Allah.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Allahu akbar. Nisa'ukum harsul lakum. Kaji wani karatu. Fatu harsakum anne shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa alamu annakum mulaquhu wa bashshiril mu'minin. An fahimci zancen? Ba ya gaya mana ba a baya Allah subhanahu wa ta'ala. Nufassilul ayati, za a yi maka dalla dalla dan ka fahimta. An fahimci zancen ko? Faiza ba ya ce faiza ba faharna, idan suka yi sarki daga haila, fatuhunna, ku zakke musu bi jima'i, da jima'i, min haisu amarakumullahu, ta hanyar da Allah ya umarce ku, ma'ana ta gabansu ba ta baya ba. To saboda haka inna Allah yuhibbul tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Sai Allah yana so ya faɗaɗa maka zancen ka gane rayuwar mace rayuwa ce mai daɗi. Amma zance ko? Sai Allah ce nisa'ukum, ku sani cewa fa matayenku harsul lakum, gonakinku ne. An bayyana zancen ko? Ai mahallu zar'ikumul walad, bugire ne da ka gane ko za ku zo ku yi shukan 'ya'yanku su fita. To in banda dan banza, in ka je ka neme ta ta bayan, za ta haifu ta baya ne? Kai malam, Allah ya yi sinanno a duniya ba. Wallahi tallahi, ai kazantan yayi yawa. Tunda Allah ya ce ga inda ya halatta maka, kuma kai mata hanyar nan ka fito, inda an nemi uwarsa ta baya za a haife shi? Ba za a haife shi ba. To saboda haka, amma Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum, matayenku gonakinku ne, fatu harsakum, ku zakkewa gonakinku, ai mahalluhu, bugirensa, wa huwa qubul, shine ta farjinsu, ta gabansu. Anna kaifa shi'tum, ma'ana ta yadda kuke so. Yanzu ana so a kore wani abu ne a wajen nan. Yanzu tunda aka ce kar ku zo musu ta baya, a'a, bayan duburansu ne aka haramta. Amma idan kuka zo za ku yi jima'i da iyalanku, ko ta baya ko ta gaba, ko a saye ko a zaune ko a kishingide, ma'ana wannan shine yanzu abin da Allah yake so ya fitar a wannan gurin. Shi yasa Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum, matayenku gonakinku ne, fatu harsakum, ku za. Yanzu misali, in ka je gonanka, in ka ce ta baya za ka shiga, akwai ne zai hana ka? In ta gaba za ka shiga, in ta gefe za ka shiga, in ta gefen nan za ka shiga, in ta sama za ka faɗo, akwai ne zai hana ka? Ba gonanka ba ne? To wannan shi ake nufi. To wannan ɗin bai hana ba, ba a haramta shi ba. An bayan zancen ko? A ta kai fashi'itum min kiyamin, in kana so ka yi jima'i da iyalinka a saye, shari'a ya yadda. Wa qu'udan, a zaune, shari'a ya yadda.
Shi yasa Allah ce nisa'ukum harsul lakum. Ka fahimta ko? Wa iqbalin, ta gaba Allah ya yadda, wa idbarin, ta baya, amma ta bayan ba duburansu ba, ku fahimci karatu. Shi yasa ta gaba ko ta bayansu, ka gane ko? Amma ta gaba, ta bayan ma in ka zo, to farjinsu za ka nema, ba kuma duburar ba. Amma Allah ya yadda, shari'a ya yadda ka kwanta da matanka ta baya ko ta gaba. An fahimta ko? Duk wannan shari'a ya yadda. Yanzu mana shari'a wa zai maka dalla-dalla wannan? Shi yasa in an zo shari'a irin wannan ɓangaren, to ba kunya kuma, sai ka faɗi abin da Allah ya faɗa din.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Yudillu bihi kasiran. Allahu akbar. To kun ji ko? Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan wa ma fawqaha. Allah bayya kunyan ya buga muku misali, ko da ma kankantan abin, ko da soro ne, shine ba'uda ko? Ko da soro ne sai Allah ya buga maka misali. Saboda ma'ana ai dan a fahimtar da kai ne. Ka fahimtar zance ko? To yanzu kaga ba dan shari'a yana so ya fahimtar da kai ba, ba wannan duk ba boko ba ne ba. Ka fahimtar zance ko? Duk addini abin da kake tunani da baka tunani duk shari'a ya zo. Ba kuma mas'alan da ba a tattauna shi a addinin musulunci ba. An fahimtar zance ko? To saboda haka ba wai wannan bature ne ya zo da shi ba. Ka fahimtar zance ko? A kai ne dai saboda dakiki baka fahimta ba, baka zo kai karatu ba. Ka gane ko? Kai kiss din mace, kai romancing din mace, kai wasa da iyalinka, duk wannan shari'a ya tabbatar. Duk yadda manzala yana cewa idan za ka yi kusanci iyalinka, kar ka zo mata kamar dabba, ka aika ɗan sako. Ka fahimta ko? Ma'ana ka yi wasa da ita, kai ma ta yi wasa da kai, ka ji daɗi kafin ku fara jima'i din. Ma'ana shine aika ɗan sako. An fahimta zancen ko? To saboda haka duk wayannan mas'alolin an tauna su, kai hatta ma shaye-shayen da ake da sauransu, duk wannan malamai sun tauna shi. Ba wani abu na jin kunya. Ka fahimta zancen ko? Maganan jin kunya ai tun lokacin da ka yi aure maganansa kuma an aje a wajen kuma guda ɗaya. Sai ka nemi karatun ya za a yi, ya za ka yi. Kuma duk kuɗinka, malam, duk kuɗinka, mace ba za ta zauna saboda kuɗinka ba. Ko kai ne Bill Gates, in babu jima'i ba ruwan mace da kai. Ka fahimci zancen ko? Ka gane ko? A kai ka gaji, wannan ya rage naka, ka je ka yi ini a kasuwa, ka yi noma, duk ita ba ruwanta wannan.
Yana kawo musu tabon hankali. Yana kawo musu
Yana kawo musu ma tabin hankali in ba sa samun jima'i. Ta gani mace tana, akwai wani hukuncin da na dinga yi kullum ina kan shari'a shekara da shekaru, wallahi na kasa ganewa. Daga baya matan ta fito take cewa, malam, duk wannan matsalan da ake samu fa, malam ya ce rashin jima'i ne. Yace sai yayi sati 2, 3 bai kusance ta ba. Na ce to kai agogo sarkin aiki, sabar wai aikin ofis da sauransu, in mace ina ruwanta da kai? Shi yasa akwai mace a gidan talaka, shi yasa akwai mace a gidan mai gadi, shi yasa akwai mace a gidan mai faskare, shi yasa akwai mace a gidan, ka gane ko, mai tura amalake. Kai za ta bar gidan alhaji mai a gidan mai tura amalanke.
Saboda haƙƙinta.
Saboda hakkinta. Kamar zan ko? To duk lokacin da namiji ya zama ba shi da wannan ƙoƙarin, to aikin banza ne. Shi yasa ka gani a gida in rigima yayi yawa, to kar kai malami kar a ka shiga ka tambaya shin menene asalin wannan namijin, yana iya kokarinsa ko kuma dai kawai solo ne. Yawa, to saboda haka ana aji, ka zo ka ajiye mata, wai ka ajiye mace, wai ka tafi Abuja, ka yi wata 2, 3 baka zo. Wasu ba su suke sa wa iyalansu su yi zinace-zinacen fa. Ka gane ko? Saboda haka mace ai kayan tafiyanka ne. In dai har ya zaka je ka yi wata 1, 2 a Abuja, to maza sata jirgi ku tafi tare. In ba ka da kuɗin jirgi, ba ta kuɗin mota. Ko kuma a ce a mutum ya fito cirani, ya bar matansa, ya yi noma. Kuma ka bari zance ma malam, wai ya bar mata shinkafa da wake da waye, ya yi noma, ya cika mata buhu, wai shi ya je cirani zai je ya yi wata 6. Ka ci gidanku, marar hankali banza da wani. Sha sa zinace zinace yake yawa. Ka tafi Lagos, ka tafi wane ne, kafin ka dawo akwai 'yan gari zaune gari banza, 'yan iska. Ka gane ko? Kafin ka dawo duk an wargaza maka iyali. Sha sa a kauyuka zinace zinace yayi yawa. Sha sa yau a birni zinace zinace yayi yawa. Duk idan ka je ka bibiya, mutane sun je sun yi aure, sun zo sun ajiye, ba a biya wa iyalansu buƙata. Ko kai babanka ne Bill Gates, ba ruwan mace da dukiyarka, ba ruwan mace, ba ko ba wannan, ba ruwanta. In ma ta zauna da kai ba ka biya mata buƙata, to tana bayan fage, tana bayan fage. Shi yasa 'ya'yan shegu suka yi yawa, shi yasa sinannu suka yi yawa. Saboda me? Ka bar matanka ka tafi wata 3, wata 4, mai gadi yana tabawa, direba yana tabawa, yana tabawa. To 'ya'yan da aka haifa na waye? To saboda haka a ku kula da hakkin iyalanku. In kun san ba za ku iya ba da hakki ba, ku sauwaka musu. Wala shi yafi sauƙi da ka je ka nema wa kanka bala'i. Wata mata a zamanin Sayyidina Umaru, wallahi yau ba dan tsoron Allah ba, da na kai wayannan 'ya'yan biyu ɗin nan an ji an mamma samun ita. Ba don tsoron Allah ba, yau da na je na baje koli, tana ta magana. Sai na Umaru ya fito ran gadi, sai ya ji tana wannan maganganu, ya ce a duba mun wannan wace mata ce. Washe gari da aka zo aka bincika, ashe mijinta yana wajen yaki. Kun fahimci zancen? Shine sai ta tambayi Ummul Mu'minina, menene gayan hakurin mace? Sai ta ce maximum wata 1. In dai har aka mace ta kai wata 1 mijinta bai kusance ta ba, to tana cikin hauka, za ta iya ta shiga kowane irin hali. Daga nan.